Ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Kamar yadda sanarwa ta gabata a jiya cewa akwai baƙi da muke da su, ‘yan uwa kuma da cikin waɗanda za su gabatar mana da wani jawabi dangane da abin da ya shafi kiwon lafiya, kasancewar addinin musulunci ba wai yana addini ba ne kawai da ya taƙaita wajen ayyukan ibada. Addini ne da ya faɗaɗa zuwa dukkan ɓangarori na rayuwa, musamman kuma harkar lafiya da tsaro. Domin wannan abubuwan guda biyu idan babu su addinin ba zai yi ba. Kowanne ya ga lokacin da aka yi cutar corona 2020, da yadda salloli hatta ta juma'a ma suka gagara saboda matsala ta lafiya. Shi yasa wato ainihin wannan cibiya ko wannan makaranta ta Gefen Memorial ta ga dacewa wato ainihin gayyato su domin su zo su sanya mana albarka ta fuskar yi mana wani jawabi da ya shafi ainihin wato abin da ya shafi lafiya. Kuma cutar da za su yi magana a kanta ita ce wato ainihin cutar tarin TB, tuberculosis kenan, da muka domin faɗakar da mu akan haɗarinsa da kuma hanyoyin kamuwa da shi da hanyoyin kare kai daga gida da kuma wato ainihin gudunmawar da mu za mu iya bayarwa a mataki na ƙasa wajen ganin cewa an yaƙi ita wannan cuta. Gabanin su gudanar da jawabi, zan yi da malam masallaci wajen gaya mana babban maƙasudi na wato ainihin wannan faɗakarwa. Kuma maƙasudi shi ne mu yi amfani da social media da shafuka da muke da su na sada zumunta da kuma fikira da Allah ya ba mu a cikin kanmu don mun saurari abin da suka faɗa, mu yi amfani da ƙwaƙwalwarmu wajen taƙaice shi da kuma yaɗa shi zuwa wurare daban-daban. Wajen wannan yaɗawa muke amana wajen faɗin abin da yake shi ne muka ji kuma shi ne muka fahimta, za mu ƙara don mu goge wani abu da yake da muhimmanci wajen wato ainihin yaɗa shi wannan kira da kuma shi wannan faɗakarwa ɗin. Sannan kuma da rubuta shi a shafuka domin hukumomin da ba wato ainihin mahukunta su ga halin da al'umma ke ciki, su ga wasu wani su sami ita wannan cuta ɗin domin su tsaya wa al'umma wajen yaƙarta. Fata na shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu baki ɗayan mu da ke nan wurin da ƴan uwayenmu da dukkan wasu wanda ke da alaƙa da su sauran al'umma musulmi daga wannan muguwar cuta ta tarin TB. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya taimake mu wajen yaƙarta, ba wai dabarunmu da ƙwarewarmu da tanadinmu da komai da komai namu ba su ne za su yaƙi wannan cuta ba. In Allah ta'ala ya ga dama, shi zai tanadin haku sai ya yaƙe shi cutar, ba wani abu da ya gagari Ubangiji. Muna roƙonsa da gazawar da ƙasƙancin mu a gaban shi ya kare mu daga wannan cuta, ya yaƙar mana ita ya nisanta mu ita. Allah ya tabbatar da ƙasar su kuma baiwa wato ainihin babban malami Malam Samani barka da ƙarasowa kuma wannan wuri. Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alheri. Akwai Malam Abdulbaki da kuma Malam Muhammad Sani wanda su ne za su gabatar mana da wannan jawabai ɗin. Allah ya tabbatar da asirin su, Allah kuma ya sanya musu a cikin mizanin su na lada. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ne kowa da kowa fatan alheri, kuma kowa lafiya. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu. A kusan makasudin zaɓar wannan cibiya don mu gudanar da wannan lamari namu shi ne musamman abin da ya shafi mata. Abin da ya sa muka zaɓi wannan, muka ba wannan wajen muhimmanci, saboda dukkan abin da ya shafi rayuwar kowa, daga miji, ɗa, ‘ya, duk inda aka je aka zo, wanda suka fi wahalar wannan abin su ne mata. To shi ya sa muka ga cewa tunda kuma ma'aikata alaihi salatu wasallam ya ce ku tausaya musu, to ya kamata a tausaya musu ko da shawara ko da kyauta ko da abubuwa na daɗaɗawa. To alhamdulillah, mu abin da kusan muka sani kenan dangane da cutar TB, muka ce za mu yi amfani da damar mu ma mu taimaki ƴan uwan mata don mu sanar da su wani abu da yake faruwa, wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Na farko kenan. Na biyu, za mu yi amfani da wannan damar mu faɗa muku menene tarin TB, kamar yadda malamin ya faɗa, wasu sun sani, wasu suna ji ana cewa TB, wasu kuma kawai ba sani ba. To tarin TB dai shi ne ake cewa a farko dai, ko a ce a Hausa tarin fuka, a Turanci kuma tarin TB, wanda a TB tuberculosis, amma kuma da Hausa shi ya aka taƙaita a ce TB. Cuta ce wadda take shiga cikin huhun ɗan adam sanadiyyar shaƙar iska gurɓatacciya wadda take da asalin wannan cutar ta vaccine. In kuma mutum ya shaƙe ta, ta yaya zai shaƙe ta? Idan mai tarin TB baya kan magani da bai sani ba, ya yi kaki ya ɗauko a ƙasa, kakin yana bushewa, in ya bushe za ka ga ya zama shi. To in akwai wannan ƙwayoyin cutar, takan bi iska. Idan ta bi iska, mutum zai iya shaƙa. Idan ya shaƙa, ba inda za ta bi wannan za ta je huhun mutum ta tsaya. Daga nan za ta fara developing, tana sa a ‘ya'yanta har ta zo a huhu. Dama shi ne yana amfani da iska ce yake shiga da fita, mutum ya ɗauki numfashi ya fitar da ita, aikin huhu ne. In ta zo sai ta yi attacking ɗin wannan huhun. Da ta samu huhu ta fara sa ‘ya'yanta, sai ka ga mutum kuma ya fara yin tari na farko kenan, ko ana tari sai ka ga mutum ya zo yana yin kakin jini, wanda asali ba jini ba ne, ainihin huhun ne yake dagargajewa. A ƙarshe mutum numfashinsa yana fita da ƙyar, yana ramewa, ƙarshe a rasa magani, a je nan a je nan, ƙarshe a rasa yadda za a yi, wasu har a fara tunanin cewa asiri ne kaza da kaza. To nan ashe tarin TB ne. To ɗaya daga cikin alamomin tarin TB kusan manya-manyan su guda biyar ne. Na farko akwai shi kansa tarin daga sati 2 zuwa sama. In dai mutum ya fara jin tari daga sati 2, ya sha magani ya warke, ya sha ya dawo, daga sati 2 zuwa sama, tarin ko me a busasshe ne ko kuma wanda yake iya fitar da yawu ne, to shi ma yana ɗaya daga cikin alamun tarin TB. Na biyu, mutum ya dinga ya kaki, ya dinga ganin jini, shi ma wannan alamomi ne na tarin TB. Sai kuma mutum ya dinga ramewa, ai ta gani shi bai san yana ramewa, amma mutane suna ganin sa yana rama, har a fara tunanin wata cuta ce kaza da kaza. Da ana irin wannan abu, shi ma alamomi ne na tarin TB. Sannan mutum yana da daddare za ka ga yana gumi, musamman ko da a cikin AC yake, in ya farka cikin dare zai ji yana gumi. To shi ma wannan yana ɗaya daga cikin alamomin tarin TB. Sannan kuma abin da ya fi mafi a matsala shi ne na yara ƙananu. Mafi yawanci iyaye suna iya ganin yaro ya yi ta rama, kullum kuka, ya kamata ya kai adadin shekaru kaza, za a ga yana samun wuya bai kai ba. Shi ma wannan duk alamomi ne na tarin TB wanda yana kashe mutane, musamman yara, suna kashe su ba tare da sun sani ba. Sannan akwai alamomi daga cikin yaro, za ka ga wannan faruwa tana fitowa jikin wuyan yaro, shi ma wannan alamomi ne na tarin fuka. Sannan abin da ya shafi wannan tambarewar, yawan kuka da sauransu, shi ma alamomi ne na tarin TB. Sannan kuma mafi haɗarin TB ita ce, idan mutum ba a ɗora shi a kan magani ba, mutum ɗaya yana da tarin TB zai iya saka wa mutum 15 zuwa 20 a cikin wata ɗaya ko shekara ɗaya.
So sannan kuma matsalar Allah ne da ya taimaki al'umma ya kawo harkar tarin TB komai kyauta, daga gwajin magani zuwa a sha magani. In maganin nan da gwaji, aƙalla gwaji yanzu aka gwaji yana tashi daga 45,000 zuwa sama. So magani kuma yana tashi daga 500,000 ne zuwa sama. Akwai adadin wanda ake sha maganin miliyoyi, amma kuma duk kyauta. To matsalar da aka samu, abin da ya sa muka zo muke wannan bayani, muna faɗa mutane ga cutar TB, ga illarsa, ga ake kare kai. Abu na gaba shi ne, a da a kwanakin baya ko a ce shekarun baya da suka gabata, komai na tarin TB kyauta ne. To kwanan nan a January ɗin nan 20, lokacin da aka rantsar da shugaban ƙasa Donald Trump, ina jin kusan mutane sun sani, ya ce ya daƙile dukkan wani taimako da ake ba a dukkan ƙasashen duniya, wanda ciki har da Najeriya, kuma shi wannan tarin TB da ake bayarwa kyauta, to yanzu an daina bayarwa. To a hankalin kowa ya tashi, daga marasa lafiya har wanda ba su da masu lafiya. Sannan kuma a watan baya ana ta samun yawaitar masu tarin TB kuma babu magani. Wani ƙalubale shi ne aka ce ya kamata a kalli al'umma, shugabanni su dubi Allah, su kalli al'umma, abin da duk ake bayarwa kyauta a wasu ƙasa, ya kamata Najeriya suna da dama da za su iya ba a mutanen su kowane magani. Amma kuma an ta'allaka da Turawa, su kaɗai suke ba da wannan sauƙoƙin. Yanzu kuma ga shi sun zo sun ce sun daƙile, sun daina. Kuma ana kan aka gwaji ana samun masu TB, wasu su mutu, wasu su sha wahala, ba kuma yadda za a yi kana ji kana ganin ɗan uwanka ba yadda za ka yi. To a wannan satin an dawo an ce an ba da ladan gabi na shekara ɗaya, za a ci gaba. To ga mai hankali, abin da aka ce maka da ana ba ka kyauta, rana ɗaya aka zo aka ce an janye. Hankali ya tashi, aka ce an dawo maka shekara ɗaya. Me ya kamata mutum ya yi? Ya kansa karatun ta natsu, ya nema kansa mafita. To shugabanni ya kamata ku nema mana mafita na a kawo maganin nan, saboda ita tarin TB in ya kama mutum, duk wani kama kama da za a yi, wallahi ba yadda za a yi, sai dai wannan magani. Ina yawan ba da labari. Akwai lokacin da na ji wani irin mai ba da maganin gargajiya na, ba wai kushe su nake ba, suna ɓangaren da ya kamata su ma suna ba da gudunmawa tabbas. To amma ba kowa ba ne kuma ya san abin. A wani mutum ne yana magani yana cewa akwai tarin TB ko tarin fuka, wanda duk yake da shi ya zo. Ma'ana tarin TB daban, tarin fuka daban. A zo a sai magani. Ina ji na ce wannan na san bai ma san me tarin TB me tarin fuka ba. Sai na zo na same shi na ce masa abin da nake so na wahala ce daban. To ya kamata ka provide wannan magunguna, kada a zo a ƙara cewa an tsayar da wannan lamarin. Wannan shi ne kira. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Ni tambaya da aka ce mutum ana kashe shi, shi ba da wani asali ko wani abu da yake jawo shi, sai dai hanyar ɗaukan kawai, ba wani abu misali idan mutum ya kamu da shi ko a ce kaza ne ya sa, ko cin kaza ko yunwa ko zama da ba wannan abun da
Akwai yunwa a ciki mana. Amma shi yunwa, maganar da muke shine kamar yadda ke maganar yunwa, idan ya kasance cewar akwai yunwa tattare da ke, so kaga kamar kin ba da jikinki ne, zai saurin tasiri. Yawwa, shi ne. Amma kamuwa kamar yadda kike magana, dan uwanka ya saka maka, sai ta hanyar iska kawai, shaka. Mutum ya yi hacca nan ya bazo mashi, saboda speed din, ƙarfin tafiyar atishawa ne. To shi ne yake zuwa, kaga mutum a madadin ya yi ƙasa, ai haka zai bi iska. To kai kuma in kana opposite ɗinsa, kaga ai zaka shaƙi numfashi, ka sani baka sani ba, shikenan. Shi sa yanzu idan aka ce akwai mai ɗauke da abin nan tuberculosis, ko da ta kama za ka yi mu'amala, kana tunanin cewa eh, maybe ina ɗauke da, to ba a san face to face contact. Idan yana nan ne yana magana, kai kuma ka tsaya a nan ka kalli nan. Mun gane ko?
Kowa ya gane yawwa yadda zai zama to so easily, tunda mu'amala dole a yi mu'amala, to amma zai kasance an ba a facing ɗin juna, an ba da wannan direction a ƙiblar daban. To in ba nan ba sai bola. Gaskiya duk abin da shafi harka na bola, datti, kazanta da ake yawan bari ɗin nan ana ɗauka gaskiya. Shi sa shi abin da shafi irin wannan tara datti a wuri, abu ne ya fito daga gidan A da gidan B da gidan C da gidan D, ba a san wanne ne ya kwaso abu ba. To idan kuma aka zo shi kuma illar bola shine ai idan an zo zubar da datti ake yi a nan, to idan aka zubar da shi ai bola ai buɗaɗɗen wuri ne ko rana in ta daki bola, in ma akwai ɗan danshi danshi na ruwa, duk komai zai bushe. To idan ya bushe, shi ƙwayar cutar da zaran ya bushe zai zama very light, ba nauyi, zai zama to cewar iska zai ɗaga shi. To idan ɗan iska ya ɗago shi ya zo setin height na hanci na numfashi, shikenan duk inda ya samu kawai zai shiga, duk inda ka shaka shikenan magana ya kare. To shi sa shi ma bola ba a son yawanci mu'amala da shi da kuma yawan ajiyewa kusa. Shi sa ake so duk wannan harkar kwashe shara da sauransu, saboda kamfanuka su ma da suke zubar da irin tarkace da sauransu da kuma ake yawan mu'amala na chemicals da sauransu, su ma nan ana ɗauka. So duk irin waɗannan su ne hanyoyin da wuraren da ake bi ake ɗauka. To shi sa aka ce ita kanta wannan majinan da ake tofarwa, kawai da ka zo wucewa kana tofarwa kawai sa ƙasa, kaga ko da ya bushe ba zai tashi ba saboda ka binne shi. Amma in ka bar shi ɗin nan akwai matsala. Yawwa, sannan daga ciki shi kuma misali yaman yaro idan ana zargin ya samu TB, ana shi yaro in ka ce yi kaki ba zai iya ba. To shi bayan gida ake ɗauka, bayan gidan yaro da shi ake gwaji. Idan ba wannan ana wannan su x-ray da sauransu. Shi kuma babba kaki, yawwa kaki ake so, kaki daban yawu daban. Yawwa, to kaki ake so musamman mafi kamar misali a ce irin da safe, in ka tashi da safe, saboda duk wani yawace yawace da kwayan cutar zai yi ya gama yi, yana nan a ko'ina kusa. Saboda haka da kayi kaki na safen nan, ka ja numfashi ka sauka, ka ƙara ja na biyu, to in ka ja na ukun nan, to kai kaki za ka ga to wannan perfect a nan ne inda ake fi yawan ganin shi wannan ƙwayar cutar an je gwaji. Allah ya kiyaye mu, ya tsare mu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Akwai wata magana mai muhimmanci da ya kamata da ya hankali a kai. Na farko, akwai wanda suke ganin kamar mai tarin TB yana da HIV. Ana wannan tunanin. Ba na manta akwai program da muka yi Aka kira a waya aka ce wai a shi akwai wanda aka ce tarin yana na TB yana rikidewa ya dawo HIV.
Sosai ma.
Baya da ba. Saboda mafi yawanci masu tarin TB wasu suna mutuwa da TB in ba a gano ba a dinga cewa ai HIV ce ta kashe su. Akwai wannan. Saboda shi kusan alamomin su iri ɗaya ne, wannan ramar da ya rame kuma ne to ba a gano ba, ko ya dinga amai ko ya dinga tarin a yi ta ɗunguma ana tunanin TB ne, ai ana tunanin HIV ne, ba HIV ba ne. Shi duk girman TB, idan TB ya kashe mutum TB, HIV ba za ta taɓa juyewa ya zama TB ba, sai dai mai HIV yana samun TB da wuri. Ba mai haɗarin kamuwa da TB sama da HIV, saboda Bahaushe ya wata magana ta hankali wai cuta mai karya garkuwar jiki. Saboda ita HIV in ta zo jikin mutum, duk wani garkuwar so ji take ta kakkarya shi gaba ɗaya. Kamar maganar yunwa ne da haka magana ɗazu, yayin da mutum ba shi da baya cin abinci ya samu cutar yunwa, da haka immune system ɗin shi na jiki gaba ɗaya ya kai haka, to easily kowace cuta za ta iya shiga. To da haka mai HIV yana haɗarin kamuwa da TB, amma mai TB bai taɓa samun HIV ba, amma kuma alamomin su ne dai da tarin da ramar da zazzaɓin, kowane abu zazzaɓi ne extraordinary ne mai zafin gaske in ciwon kai ne. To da haka idan mutum aka ga ya rame, kada a jefe shi da Da HIV.
HIV.
A'a, TB zai iya kasancewa wannan alamomi in ba a gano ba. Da haka mai HIV zai iya kamuwa da tarin TB, kai malaria da sauran kowace irin cuta ma zai iya kamuwa saboda garkuwar jikinsa Ta wannan, amma shi HIV TB TB ne. Yadda mutum mai HIV ya je ya samu HIV sa, to mai TB ma idan ya ji zai iya zuwa ya samu HIV. Haka da haka, sannan kuma mai TB, mai HIV yana zaune, TB zai iya zuwa ya kama shi. Haka wanda ba shi da TB, TB zai iya zuwa ya kama shi. Da haka wannan shi ne abin kusan bambanci. Kuma alhamdulillah, shi ita kansa HIV muna cikin program ɗinta da yawa, duk irin nau'in mutane da ka sani za ka ga wajen shan magani za ka suna rayuwa lafiya ƙalau. Kusan ma tana da yanzu gatan da mutum zai iya fara har ƙarshen rayuwarsa ba tare da an gano ba. Don kusan yanzu haka waɗanda nake kula masu HIV a magana ake ta ɗaruruwa, wala za ka gan su lafiya ƙalau idan mutum har ya bi ka'ida. Kuma Bahaushe ya ce wai duk wanda ya bi ka'ida zai samu fa'ida, ko haka kuma wanda bai bi ka'ida ba ba zai samu fa'ida ba.
Fa'ida.
To don haka kawai matakin farko, duk wata rashin lafiya in kai jikinka ya canza, je ka a gwada menene, saboda a matakin farko za a iya gane abu, za a samu maganinsa. Amma muna da ɗabi'ar mutum ya fara jin zazzaɓi ko ciwon kai, sai har ya fara suma kafin za a zo a dinga tunanin wallahi tallahi. Kuma ita cuta ba ta shiga yanzu ta kama mutum yanzu, kamar akwai ana cewa incubation period ko kamar baya da za a za ta yi kwai kuma ta ƙyanƙyashe yanzu. In aka kai sai ya kai wani matakin da zai ƙyanƙyasar kansa kafin ya ƙyanƙyashe. Da haka mafi yawanci cuta ba ta shiga lokaci guda, za ka shige ta amma a hankali hankali sai ka zo akwai alamomi ƙananu ƙananu kafin haka zo ta kwantar da mutum. Wannan shi ne ya kamata a ji hankali akan wanda ana cewa mutum yana da TB kai ya kusa sai an gwada za a iya gano. Kuma su kansu masu HIV a wajen yawan ma gare su ba wani abu ne, rayuwar da ana wani a 100%, ko da shi ana rayuwa 100% ba tare da in dai mutum yana shan magani zai ci gaba da rayuwarsa ba tare da wata matsala ko an gano ko wani abu ba.
Alaikum salam.
A kwankwason aka ta magani bai yi ba. Da aka dinga zuwa duka ne duka ne, daga ƙarshe dai sai wani ba da shawara a je asibiti. Aka kai ta asibitin Ghana. Sai da aka duba sai aka ce wai ya kama tuberculosis da kan. Ake so in tambaya ko kuma a daɗa faɗakar da mu yaya yake kama.
To, kamar yau, kamar yadda muka faɗa yanzu, misali tun daga mataki na haihuwa ai akwai rigakafi ko BCG. To wannan mataki na farko kenan, ka wuce wannan wurin. Abin da ya shafi, kamar yadda bayani a zuwa, abin da ya shafi TB na wanda yake kama wasu gaɓoɓi na jiki banda huhu. Tuberculosis idan ya tashi kama jikin ɗan adam, daga farce sai gashi, su ne kadai ba ya kama. Ai wai a yi mai gaba ɗaya ko babu inda ba zai iya kamawa ba a jikin ɗan adam, daga farce sai gashi. Mun fahimta? Mun gane ko? To kaga ai abun ya zo da sauƙi yanzu. Saboda haka kada kuma a ga maybe ya wani abu ya samu wani ta wani ɓangare a ce a ai ba TB ba ne. A'a, a je a gwada, amma shi ba mai yaɗuwa ba ne. Kawai shi ne bambanci, shi ba mai yaɗuwa ba ne. Jiya mun yi ranar TB ta duniya, jiya muka yi taron tare da kwamishinan lafiya a nan asibitin Nasarawa. Ya ba da saƙo guda biyu, ya ce lallai ga 'yan jaridu, ga mu ƙungiyoyi, a sanar da al'umma yanayi ya canja na gari. Yanzu akwai, tunda su da suke a mataki na ministry ana kawo musu data record na yawan kyasa-kyasai na rashin lafiya. Saboda haka da ƙarshe wannan data ɗin ana haɗawa sai a fitar da abin da ake cewa information mai ma'ana wanda zai ba da ƙididdiga. Yanzu wannan watannin da muke ciki, March, February zuwa gaba za mu zo mu shiga damuna, waɗannan cututtukan guda biyu sun yi Kidaya mai ake cewa sun yi ƙididdiga cewa zai iya yaɗuwa, zai iya ɗan yawa. Na farko malaria, saboda an fito daga sanyi. Yawa yanzu lokaci da yake yawan yaɗa ƴaƴansa, yawa ya fi son wannan weather ɗin. To kuma idan da ne sanyi ne kakan rufe window ka shiga cikin bargo sannan kai ka ji daidai. Yanzu kuma buɗe window kake yi ka ajiye bargo a gefe. To saboda yanzu za a dinga yawan samun kisa-kisai na malaria. So mutane da Allah su lura da duk wani abu na prevention na malaria. Na biyu, meningitis, sankarau. Shi ma yanzu shi ma lokaci ne da zai juyo, zai kasance ana yawan samun kisa-kisai na sankarau. Kuma kowa a nan ya san sankarau, ya san kuma illarsa. Shi ma yana daga cikin shi ma cututtukan da idan ta kama mutum, in ta sake shi, takan tafi ta bar masa lamba. Yau wata in ta zo ta tafi, zaka tada mutumin baya ji sosai, shikenan kuma an tafi. To mun ga kuma ga yanayin yadda ƙasar nan take, harkar lafiyar ma bata ishe mu ba, ka je asibitin ma gashi yadda ake ta kokuwa. To saboda haka shi sa ake kira da abin da ake cewa prevention, a kiyaye duk abin da zai shafi harka na wannan zafi, cunkushe wannan. Sannan shi ma ana kamuwa da shi ta hanyar numfashi, shi ma sankarau. To shi ma a kiyaye, yana ana son a rage, in ba ya zama dole ba, a rage zama a wuri da yake na cunkoso lokacin zafin nan, a rage in ba ya zama dole ba. Yawa in ya zama dole to sai ka je, in ta kama ka sa face mask in ka baka yarda da yanayin wuri ba, in ka gama ka cire kayan ka, ka ci gaba da mu'amalanka. Saboda me? Saboda ka kiyaye lafiyar, yafi ana fama da magunguna. To jama'a, assalamu alaikum.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka musu.
Ha ai.
Malam zai
Yana da
Alaikum salam.
Ya cikin godiya ta musamman, amma kafin godiyar wannan jawabai da su ba da ya da kamar ya firgita mahalarta da yadda aka san mata da wasu ana amma sun shiru kamar wani da wani su abu da za a raba su firgita ba da ne da ba su wani ɗan su wani cewa ya su an ya yaɗu kamar an yi kaza, amma yanzu ya dawo kaza, a cikin cewa yau ba al'amari ba kada su yi su kasa samun sukuni. Sannan kuma an ce kada ya mata, kuma an ce yana faruwa, wannan ma ya a gamsar da mahalarta cewa yana ana ɗaukar ko ba wani abubuwa shi ma da ya kamata na sa su hanyoyi don a ɗan ƙara ƙwarin gwiwa kar su je su rasa.
Bulin ba. Saba gaskiya ne. Wa alaikum salam. Da kai gaba. Wannan gaskiya ne, tunda ku mata akwai abin da a ilimin psychology ana cewa ko mutum ya zama rational ko mutum ya zama emotional. To ku a halittan ku you are too emotional. Duk abin da aka faɗa ku da nan kuke aiki. Yawwa, mu ne da muke nan, amma ku nan ne. Yawwa, so saboda haka definitely abin da ma zai faɗa haka ne. A ita yanzu wannan movement ɗin da muke yi, da ba a yi, da ba a yi. Kamar yadda ya faɗa, da sai a samu matsalar har mutum ya mutu a laƙaba masa wani abu ma daban, kuma TB ne. To alhamdulillah, da idan ma an gano TB ne, sai an sha kafurin wahala wajen iya shan maganin. Akwai maganin da zai kai haka. To dan Allah a haɗa ka da wannan a ce wai ka haɗiye, ba guda ɗaya ba, ba guda biyu ba, a ce ka haɗiye lokaci guda, kuma a ce maka an jima ko gobe ma haka za ka yi, haka za ka yi ta yi na wajen wata. To yanzu ci gaba da ya zo, sai aka dinga gano abubuwa. Akwai abin da bai zama dole ba, akwai kuma abin da an gano ga mafi a alarsa. Magungunan su kansu sai suka ragu, yawan su ya ragu sosai.
Size ɗinsu ya ragu sosai. Allura shi ma ya zama to kusan babu shi yanzu. Yanzu gaba ɗaya babu. Dalili saboda me? Yanzu an juyo an tunkari shi TB ɗin. Sannan da a duniya duk ƙasashen da kuka je a duniya da akwai su. To sai kasance ƙasashen suka samu ci gaba, yayin sun yi abin da bature ke cewa eradication, sun yi eradicating ɗin TB. Bari ma ku ji hikima, su da suka samu ci gaban suka kauda TB, kuma sun san yaɗuwa take, sai suka ce to ba za su tsaya a nan ba, inda ba a samu ci gaban ba, inda suke kira cewar ba a samu ci gaban ba, irin su mu kenan, suka ce to nan ma bai kamata mu ƙyale su ba, su ma bari mu je mu haɗu a yi rubdugu har dai a ce yau an kau da TB. To shi sa suke ba da, because yau Hajiya A za ta iya tashi tafi Ingila. To kaga idan Hajiya A ta tashi daga Najeriya ta tafi Ingila ta je ta kai musu, kaga an yi ba a yi ba kenan. To shine su sun gama kawar da nasu, sai suka ce to bari su zo su ma ƙasashen da suke da shi, su ma su zo a yi rubutu, a kawo magunguna, bayan maganin ma a kawo mashina. Da sai an sha wahala, sai an ɗau lokaci mai tsayi kafin ake gano ƙwayar cutar. Yanzu kuma idan ka je cikin wasu ɗan ƙanƙan lokaci za a ɗau abin naka, za a gwada shi, za a gani, za a ce kaza ne, kuma shi kenan za ka hau magani ka wuce wajen. To wa'annan sauƙin da aka samu, sannan da babu masu zuwa suna gaya wa al'umma, yanzu kuma ga mu nan. Sannan bayan mu akwai wanda suke ƙarƙashin mu, muna ce musu TB advocates. Su suna shigowa ne gida-gida ma, yawancin su mata ne muka ɗauka, suna shiga gida-gida. Idan suka shiga za su gabatar da kansu, za su ce su ne masu kaza. Kaga idan ke kina da tunanin dama akwai ɗanki ɗaya ko akwai wance ko akwai wane, sai ki ce yawa to ga wane, kuma suna tafiya da jakansu. Akwai scooping cup, akwai kofin kana nan suna nan tare da shi. Idan akwai wanda kuke tunani a ciki, za su ba da kofi, za su ce to gashi a ɗau sample. In babba ne za a ce to za ka yi bari da safe ka ba da sample ɗin, za a zo a ɗauka ba. Idan a lokacin ma an samu shi kenan, sai a ɗauka a jiki, sai an rubuta sunan, lambar wayarka da sunanka, sai a tafi da shi. Idan an gwada in shi ne kawai za a kira ka a waya ne, za ka zo asibiti kaza kaza kaza, an tabbatar kaza ne, saboda ka fara shan magani. To kana sha sati 2 babu kai babu yaɗawa. To abin yanzu ana samun sauƙi sosai ta fannin kayayyakin aiki yanzu aka bujuro da shi, da kuma ta fannin wayar da kan al'umma da aka fito da shi, da kuma ba a san shi ba. To wannan ci gaba ne sosai da zai sa kuma hankalinku ya kwanta. Kuma abu na gaba shine da muka ce duk asibitin da za ku je akwai mafita, duk asibitin da za ku je akwai mafita. Sannan TB ba ƙarshen rayuwa ba ne. Dan an ce wancan ta kamu da TB, ba fa wai ana nufin wai ku fita sabgarta ba, a'a, ana nufin ku fi ba ta kulawa ta ɓangaren shawarwari da kwantar mata da hankali yanzu. Da mimi tuberculosis ana warkewa 100%, ana warkewa har abada, kwata-kwata ba za ƙara yi ba. To saboda haka idan wance ta warke, yanzu an samu raguwarsa, domin ana warkewa, domin ana samun raguwarsa, zai kai har wani matakin da me za ga babu. Sannan in aka samu mutum yana ci a gidansu, mun ce akwai bayan maganin akwai kuma magani na rigakafi. Abokanan zama ko in uwa ce 'ya'yanta da wanda suke tare, akwai magani na rigakafi. Idan ma hankalinsu bai kwanta ba, to akwai magani da ake ba su, kawai za su sha, su lafiya lau suke, amma sunansa TPT, zai preventing in case. Sannan kuma kaga su ma sun fita daga ciki. To wa'annan duk sauƙin da ake samu, sai kasance record ɗin yanzu yana raguwa, amma fitowar da ake yi yanzu sai yake ƙaruwa. Mun gane hikimar? Yanzu ana yawan fitowa ana kai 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 asibiti, to sai yasa yanzu ana ƙara samun sauƙi na mu'amala na cikin al'umma na dangane ita wannan ƙwayar cuta. To ina ga wannan zai zama cewa annan
Salamu alaikum. Game da maganar Ana samun sauƙi da ba a samun sauƙi da yanzu ba mu ba ne.
ta biyu.
Yanzu da wani ana wayewa. In ka buƙata za ka samu fa'ida. Sannan kuma abu na gaba shi ne a rigakafi da ya kamata da TB da kuturta ake kamfan su a cikin Yanzu ba kuma yanzu a shekarun baya, yanzu ba su suka rubuta
Sosai.
Ban san shi ba.
Yanzu ba ka iya nuna kutu mai cutar kuturta dan ce muna da rayuwa. Saboda mai hanya ce za ka a rayuwa da cuta da ake rayuwa da ita ba wai kamar irin ba ta ba ne shi ne. Na yi ma da ruwa tun lokacin aka da ake na haka rayuwar ko kowace cuta tana rayuwa da wannan.
Sallah.
Da haka ƙoƙarin da ya yi a da zuwa 2030.
2030.
Da haka da zanzana da kuturta hanya ce, da ƙazuwa da kuturu da hanya ce.
Tota. Ne a yanzu. Duk ba san su ba.
Duk iyayen mu sun sani. A kamar mutane kanawa da zanzana ana yin wani wasa zanzana suna ta wahala a saboda garin bakano sai an zo yanzu babu kunkunu, babu ƙazuwa, babu kirci, babu amma duk waɗannan abubuwan babu da cibiyar ke shi ma wasu ake yaƙe su. Da haka cuta ce ta zo kuma ana yaƙarta, kuma alhamdulillah wani abu ya faru sai aka sami mai cibi, sai wani ya ce alhamdulillah, ya ce haba ma ya za ka iya ce alhamdulillah an samu mai cibi, sai ke cewa to ai ke godiya Allah akwai su a cikin mutane, sai dai ya fito.
Kaga an ragu.
Awa maimakon ya yada sai su suka fito, muna ta godiya yawan su mun ci ci gaba mu wata rana sai a kuma rana sun gaba.
Ne sauka.
Da haka ana warkewa 100% kuma ana rayuwa lafiya kalau, ba kuma wata sabon cuta ba ce da ta zo yanzu da za a ce inna lillahi a yi ta asara kamar yadda dai sauran mutane.
Yawwa. Sai stigma ba. Sai stigma da kai magana
Sai magana cewa yana yaɗuwa
ga yaɗuwa kuma an ce kyama.
kuma a ce to kamar yadda aka bari, idan har mutum aka gano ciwon da ya sha magani ko kwana 3 ne wajen mutum sabon zuwa
Amma dai ba su.
da wannan sati biyu ba wani abu da zai mutum zai iya. Haka dama lokacin da gano yana sanarwa kuma kada ya kyamace, kuma sai wani yanzu da aka gano ma akwai mafita sannan aka ɗauki yana ganin ya kamata hankali ya wannan ya nazari. Da can ka cuta ne baka kamu ba, sai kuma yanzu aka ce kuma zai sha magani zuwa a yanzu kuma sai mutum hankalin ya tashi. Ina ganin kuma ba da za Allah ne yake kaddara mutum ko kuma duk wanda ka gan shi da wannan dama ya Allah ya ce baya ba za ka zai taɓa ba ka ba shi za ka iya la yukallifu nafsan illa wus'aha kan kalla baya iya za ka shi ka san za ka iya cin wannan jarabawa. Da haka duk wanda ya samu cibi dama kaddara take, amma kuma ana warkewa sai a
Salam. Na'am. Wa alaikum salam.
Mura da tari. Saboda an yi magana kan cewa idan tari ya shiga mutum da yawa yana kaki ya ga jini. To sai muke so a bambance mu dan wani lokacin idan mura zafin mura ya yi mura yana sa ciwon kai da majina, sai ka ga mutum ya face hanci ana samun jini. To shi ne nake ɗan
Mun so san bambanci, gane bambanci ba. Na farko shi sa na ce muku akwai shi TB, idan kai tari da kaki sai ka ga jini, na ce automatically ka je asibiti, kar ka jira wai ko sati 2 ko kwana 5 sauransu ko. Akwai kashi 70 ko fiye da chances cewa TB ne. Shi kuma mura da kike magana akai nake kiman ko kima ko ki abin da tofar ake cewa fiyatar da majina ki ga jini. To dama ai akwai yanayi yadda shi majina yake zuwa yake daskarewa ko ya bushe a hancinka. Akwai ƙananan gashi wanda wani ɓangaren science ne, akwai ƙananan gashi wanda su suke tare ƙwayoyin cuta, sannan kuma suke sanarwa da ƙwaƙwalwa cewar abu kaza ya shigo hancinka. To idan suka haɗu tare da majina ya bushe, to ki ɗauka kamar yadda za ki samu cingom ya bushe akan gashinki. Yanzu za ki cire shi, ya za ki ji? Azaba ko? To haka zalika shi ma misali majina ya bushe akan gashin nan ya tsaya, to kai kuma sai kike amfani da ƙarfi wajen fato shi ko wajen cirowa, Ana iya samun wannan irin wa'annan jinin, jini ne na hanyar wannan, na hanyar ne, na wuraren ne na illar wannan mura, ba daidai yake da na tari. Kada oho oho kada oho kawai ga jini. Kuma shi wannan kinga ba ta hanci ba zai zo. Mafi yawanci shi tari ai ba da hanci ake ba, da baki ake yi. To kai haka kawai sai gan shi yana da bambanci da shi da wannan. So shi kuma tari, normal tari wanda muke da su ragowar, yes, ana iya samun wani tari kaga ka daɗe kana yi. A yau da asma. Issue ne shine domin mu sauƙaƙa wa junanmu gaba ɗaya, idan ka ji tari ya ƙi tafiya, me za ka yi? Amin, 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 amin.
To alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya biya su da gida aljanna. Abubuwan da suka faɗa duka bayanai ne na sarari. Abu ɗaya ko biyu kawai zan yi magana a kan su kafin amsa tambayoyin da ke hannuna, ko kuma amsa tambayoyin da ke hannuna, wanda su tambayoyin kamar na makaranta ne. Abu na farko shine a bayanansu sun yi bayanin cewa yana daga cikin hanyoyin daƙilar da wannan cuta idan mutum ya yi kaki ya binne shi. Wannan abin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Ya ce wato shi kaki zunubi ne, kafararsa shi ne idan ka yi shi ka tofar, idan ka yi shi ka tofar ka binne shi. To kuma kiwon lafiya kenan, shi yasa komai idan an bincika shi ana tsananta bincike sai mun ga ya daɗe musulunci ya zo da shi, ko da ba musulunci ne ya ƙirƙiro shi ba, sai ya zo da shi shekaru 200,000 baya. Sannan abu na gaba shi ne inda muka samu wata dama da za ta fito da falala ta Alƙur'ani muna amfani da ita. Malam Umar ya ba da takaitaccen tarihin rasuwar har ya faɗi cewa me shi malam Sani ya fara ambata akwai gudararren TV, wanda Malam Umar kuma a tarihinsa ya faɗi ya kai wannan gudararren TV ɗin har kashi biyu ma. Ya yi na farko, ya ƙara yin na biyu, aka yi masa allurai 200 da wani abu.
Kaga.
Aka yi sha ƙwaya guda guda 12 da rabi yake zubawa a bakin shi. Ko ina kika siya ko ina kika siya ta ₦100 shi.
Allah a ɗan mana hotuna kuwa? Eh? An yi mana da Allah.
In kika cika guda 12 kika zuba a bakin ki, lallai ya ci yawa. To amma sannan kuma ya faɗi da yawa cikin waɗanda kuma 10 wani abu suka kwanta tare sun kamu da matsala ta ji ko wani abu daban, wanda shi Allah ta'ala ya kuɓutar da shi daga haka. To gaskiya ni ina kallon wannan a matsayin falala ta Alƙur'ani. Domin Malam Umar ya haddace Ƙur'ani tun na sani na da wannan lokaci. Tun na yaro da ba ta gani. Malam Umar.
Kula da marasa lafiya a koda wani lokaci. Shi namiji da sauƙi, mafi yawanci yana waje. To ku ne yawanci wanda ake cewa ma caregivers haka, wanda kuke kula da marasa lafiya. To yasa yake da muhimmanci waɗannan alamomin, domin su ne matakai na farko da zai sa a zaburo a tafi asibiti. To shi sa muke jaddada waɗannan alamomin. Da zaran mutum kaga ɗaya daga cikin waɗannan alamomin, ba wani abu ake buƙata ba, ba shawara ba, komai ba, kawai ka ɗauki yaro in yaro ne, in babba ne ba shi shawara, je ka kowane asibiti na gwamnati da suke mafi kusa da kai. Kowace asibiti idan kuka je akwai ɓangaren tarin fuka. Idan kuka je, ni ina jin alamomi, ko kuma wannan na kawo ina jin alamomi, ko kuma wannan yaro akwai alamomi, daga ce akwai kaza kaza kaza, za su muku tambayoyi. Daga nan za su ɗauki sample. Shi ma idan suka ɗauki sample ɗin, tun daga farko, tun daga ɗaukan sample zuwa a yi gwaji, zuwa in shi ne a ɗora mutum akan magani da shawarwari, zuwa wata 6n nan da za a gama shan magani complete, kyauta ne, komai za a yi maka shi. Domin illarta shi sa aka shiga cikin sabgar ake yin sa kyauta. Kuma magungunan nan suna da matuƙar tsada in za a bar al'umma da siya. Da ina tabbatarwa yanayin yadda al'ummar mu suke da sakaci wasu bangarori, in aka ce biya za a yi, da yawa sai da su ci gaba da yaɗawa, amma ba za a je ba. To shi sa wannan yake da muhimmanci a gane alamomi, sannan a dinga babu wani shawara, kar ku nemi shawara daga wajen kowa. Idan ga alamomi, a je asibiti. Da kulli lokaci da za a gane cewar wannan ƙwayar Wannan abin da ke damun wane ko wance tuberculosis ne ko ba tuberculosis ba ne, sai an je an gwaji. Kada wani ya baka shawara ya ce a'a, ai ina ganin kamar kaza, samu chemist A yana ba da a'a, kar ka wahalar da kanka, ka je a gwada. Idan shi ne a ɗora ka kan magani, idan ba shi ba ne, a wannan ɓangaren na asibitin za su gaya maka in tari kake yi shine alamar ka, za su ce maka oh, tari ne kawai kake na kaza, sai ka tafi sai a baka rubuta maka je ka siye maganin ka. Amma idan TB ne, to wannan za a ɗau nauyin komai da komai, kamar yadda ya bayani da kenan. Yanzu kuma shine aka zo da matsalar shugaban ƙasa ya zo da siyasa ya ce shi ma ya dakatar da duk wani tallafi ma. Duk shi ne aka ɗan firgice, aka shiga damuwa, waɗanda ake ba su magani inda magani ya ƙare ya tsaya, to kai ma dole haka za a tsaya da kai. To kuma ita ma tana da illa in aka fara sha, in aka dakata zuwa ɗan lokaci ya zube. Wannan tuberculosis, wannan ƙwayar cutar da take ta farko, idan ka fara shan magani sai ka dakatar, duba da ko dai sakaci ko kuma da kana kwance ne ranga-ranga, sai kuma aka ɗora ka akan magani sai ka fara jin lafiya. Da ba kiya jin ɗanɗano sai kika fara jin ɗanɗano, yanzu gari ya fara lafiya. Da ba kiya iya fita biki, yanzu kika fara jin lafiya lau, kika fara kwalliya kina zuwa biki, sai kika tsallake kika ce ai ni na warke, sai kika daina zuwa shan magani. In dai baki karasa ya kai wannan wata 6n ba, to ki tabbatar cewar wata rana kin manta shaf yana nan bai tafi ba, zai dawo. To idan ya dawo, wancan sunan da yake da shi na farko to ba shi ba ne na biyu. Na biyu yanzu sunansa bijirarren TB. To idan ma kana tunanin kina da wancan maganin, idan kika sha shi baya aiki kwata-kwata. Maganin na biyu daban yake na ɗaya. Na biyu tsawon lokacin zaki ɗauka a shan magani na biyu daban yake, zaki ɗau tsawon lokaci. To kun ga duk waɗannan abun mafi sauƙi shine me? Shine mutum tun farko an samu wannan bayanan, a je a bi wannan matakai dan a wuce wannan wuri. To wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sannan abu na uku, tun da ku mun ku da muke ba wannan bayanai, ku ambassadors ne, ku ne wanda za ku je ku ci gaba da faɗakarwa da ci gaba da yaɗa magana. To yana da muhimmanci a yaɗa abin da ya shafi harkar tsangwama. Muna yaƙar tsangwama matuƙa matuƙa, domin mu da kuka mu nan, mu ana ce mana TB survivors. Mun yi TB mun warke gaba ɗaya. Shi sa muka ɗauki ragamar da kanmu na shiga lungu da saƙo dangane da ita wannan ƙwayar cutar. Kuma sai muka ga ai ba waɗanda suka kai mu zama mafi dacewar mu ɗauki ragamar wannan faɗakarwar da shiga lungu da saƙo, saboda mu muka san me muka ji, mu muka san wahalar da muka sha. Saboda haka idan muka zo muka yada, yake faɗa ya ce kamar yadda yanzu an zo wani mataki da za mu ce akwai masu cin abinci, akwai masu cin abinci. Yauwa, mun gane bambanci ko? Wani duk abin da ta zo abinci ne kawai zai ci ya haƙura, wani kuma yana cin abinci. So in ya kasance babu isasshen lafiya a tattare da kai, to wannan nan da nan zai yi manifesting, because saboda garkuwar jikinka already dama yana da rauni. To kaga in ya samu wannan dama shi ma, to nan da nan zai saurin karya garkuwar jikin naka sai ya ratsa. To wannan shi yasa ake cewa alamomi mafi kusa-kusa su ne irin su tarin. To kuna jin tari yau ko gobe, kika ji kamar alamar mura, kika dan sha maganin ki da ki da shi a gida, kika dan ji ba shuru. So shi kawai an ce in dai kin yi sati 2 kin sha magunguna ma ko baki sha ba da kin ji bai tafi ba, to alama ce ta tarin fuka. Idan kuma kin fara tari yau gobe kika ga jini, to wannan ita ce kawai ki tafi asibiti. To balantana kuma idan kin hada da ragon alamomin, kina gumin dare, kina jin kasala, dan abun da ya taka kara, kina jin gajiya, yaro ne kina ganin alamun yaki girma, ai a ce kaza ne, a ce kaza ne, har ma wata ta ce ai wata ta wata yaro baki. To duk wannan a tafi asibiti kawai. Eh, Allah ya iya mana. Okay.
Shi ma a wata ce da Allah akwai da kare abinci ta ga magani a baya, yanzu kuma tana abinci ya za su kare kansu?
Shi ma ya yi
Na sha a baya, kamar ni misali, ni 2003 na sha maganin tarin TB. A lokacin gaskiya akwai zuciya, na sha na watanni. Da ba ka'idar TB za a baka na sati 2, a baka na sati 2, sai har zuwa wata 2. Akwai muna ce masa first incentive, akwai kuma continuation. To na farko wata 2 ko za a ci magunguna manya-manya ne. Idan mutum ya sha, sai a fara bashi na wata ɗaya, a ce ga na wata ɗaya ka je ka sha. To muna da ɗabi'a ta ƙin shan magani. A shi ne dalilin wannan sai ka ga an ba mutum shi yana ina yawan faɗi, shi TB ba typhoid ba ne ko malaria da mutum ya fara sha ya ji sauƙi, in ya wata ba zai ƙara ji wasu wani lokaci. Shi matsalarsa, in dai mutum ya fara shan magani, to wajibinsa ne sai likita ya ce ya sallame ka. To a wancan lokacin wajen Allah an bani irin na wata wata na kawai da na samu sauƙi, kawai na ɗan dinga yi wa maganin dai haka har dai ƙarshe akwai wanda na zubar. 2003 kenan, ina ganin kamar na warke. 2011 sai ya dawo. Da ya dawo, matsalar shi ne aka ce to tun da ya taɓa sha, sai aka ce to ka da ka buƙaci ga na biyu, allura ce za a yi maka tsawon wata 2, kwana 60 da kuma magani a cikin ɗan sha na wata 6. Shi ma a wancan lokaci ina fama da na sha na tsawon wannan, aka yi allurar wata 2, sannan aka ba ni wata wata nan shi ma dai cin na manta da wancan wahala. Wallahi ƙarshe dai wata biyun ƙarshe na dinga masa dai haka dai, ƙarshe dai ban yi complete ba. So 2014 da ya tashi dawowa, sai kawo wurin kujerar magani wanda a wancan lokacin sai da aka yi allura 240. Kullum sai an zo. Wato abin da yake faruwa, sa'a ma na samu a wannan lokacin, tun da ya kwaje matakin farko, mataki na biyu, abin da za a yi kawai a kai asibitin Ghana a yi ɗinka. Sai mutum ya tsawon wata 3, kullum za a zo da safe a yi maka allura, a baka magani guda 15.5 mutum zai sha. Kuma babban matsalar yana sa mutum ya samu taɓa ƙwaƙwalwa da kuma ji da yawa. Allah ya taimaka, a wannan lokacin kusan mu wajen 10, ni kaɗai ne ba samu matsalar ji ba. To ya bijire wancan magani kenan. So aka zo asibitin Gana ya cika, wanda kuma ta ƙa'ida aka zo dama ɗan uwanka zai zo, mutum ɗaya ake so ya zo. A wancan lokacin zai zo zai duba ka, kuma shi ma nesa nesa ya sa maka, kai ma ka sa maka, zai iya ganin fuskar ka ne daga nesa. A wancan lokacin asibitin Gana ya cika. To sai aka yi tunani sai an kai mutum Ibadan ko Sokoto. To sai aka ana samun yawaita irin wannan mai bijiran, sai aka ce to akwai community MDR da ake za a sa, za a killace ka a gida, amma kullum likita ne zai maka allura ya baka magani, sai ya sha, sai ka sha a gaban shi. In ka sha sannan ya tafi, in ka sha sannan ya tafi. To Allah ya taimaka dai a wannan lokacin, sannan za ka sha magani tsawon wata 20, wata 8 da allura da magani, sannan kuma sai wata 12 mutum zai na shekara 2 ba inda na. To babban matsalar shi ne in ya fashe zai iya kasancewa za ka ji lafiyar ka babu cikakkiya, amma sai in abin ya kai ya kawo sannan abin ya dawo. Allah ya taimaka cikin wannan lokacin yanzu kusan duka da wata 6 ne an daina wannan allura, ana kullum ana samun ci gaba, babu wani allura. To ita mai kuma wannan take cewa tana aman jini, abu ɗaya kawai da za a yi, a je asibiti, sai ya ba da labari. Dama wani da zai ce ka taɓa yi, ina taɓa yi wani lokaci kaza. To daga nan ne ma ake cewa ba ya za a ba shi kusan a yi sauri a yi. In aka yi aka gaba shi ba ne, shi kenan wani abu ne.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma, ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.